أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Muku yanzu har yanzu akwai garurruka da ƙauyukanmu da ba a zuwa ko da babur ba za ka je ba. Wallahi akwai inda wallahi sai dai ka je da kafa. 'Yan siyasa da suke zuwa yawon kamfen sun sani. Akwai wurin da ruwa ne kawai ya tsallaka, sai da kwale-kwale za ka je. Babu wani antena, ba wani sabis, kuma mutane ne miliyoyi a ciki. Har yanzu muna da mutane da suna rayuwa a cikin daji, kuma su ma 'yan Najeriya ne, kuma suna da haƙƙi, kuma kuɗi suke kashewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Matsala ta canjin kuɗi da ake ta magana a kai. Ku fahimci wani abu guda. Duk wanda ya san me yake yi, ya san tsarin ƙasa da gudanarwa a duniya, bai zai yi gaba da canja kuɗi ba. Ana canja kuɗi, gwamnati tana da ƙa'idoji da manufofi da yawa da wanda take faɗa da wanda ba ta faɗa na canja kuɗi. Da haka talakawa baƙin canja kuɗin suke yi ba, amma abin da ya biyo bayan canjin kuɗin na mugunta da ƙeta da wasu suka yi amfani da wannan dama na su cutar da wasu. Da haka duk abin da ke na ci gaba ne a ƙasa muna goyon baya. Duk wani abu na ci gaba muna goyon baya, amma a yi mana shi yanda zai dace da mu. Abin da aka yi a Amerika ba shi ya kamata a yi mana a nan ba, don mu ba 'yan Amerika ba ne. Wanda aka yi Ingila, wanda aka yi a kaza, wanda aka yi a India, wanda aka yi a Faransa, wanda aka yi kaza, sunan ƙasashen ma daban, al'ummar daban, tsarin rayuwarsu daban, tattalin arzikinsu daban, yanayin ci gaban ƙasashen daban, rayuwarsu daban. Haka ya kamata dokar da za a sa musu ma ta zama daban, a samu sauƙi, a samu farantawa, a samu yalwatawa. Wasu ƙasashen sun ci gaba, ci gaban da sai mu shekara 100 ba mu iso su ba. In sun yi irin wannan abun ba wani damuwa ba ne, ba matsala, don sun ci gaba. Muku yanzu har yanzu akwai garurruka da ƙauyukanmu da ba a zuwa ko da babur ba za ka je ba. Wallahi akwai inda wallahi sai dai ka je da kafa.
'Yan siyasa da suke zuwa yawon kamfen sun sani akwai wurin da ruwa ne kawai ya tsallaka, sai da kwale-kwale za ka je, babu wani antena, ba wani sabis, kuma mutane ne miliyoyi a ciki. Har yanzu muna da mutane da suna rayuwa a cikin daji, kuma su ma 'yan Najeriya ne, kuma suna da haƙƙi, kuma kuɗi suke kashewa. Wani tanadi aka yi musu dan su ci moriyar wannan tagomashi da aka zo da shi a iya shekara nawa, kuma a wani lokaci? Akwai wanda ko wayan ma shi bai iya dannawa ba wayan, akwai wanda bai da ma wayan. A ƙasar nan an yi hira da wani profesa ne, ce wallahi bai da waya. Ana ta mamaki, ce wallahi haka yake rayuwa da kowa yake rayuwa, kuma ko wayar ma shi bai da ita. Akwai yanzu da yawa miliyoyin mutane da wallahi waya in ka ba su danna ta ba za su iya buɗe su lamba, ba sa iya gane ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma haka za su mutu, kuma haka suke rayuwa, amma kuma da kuɗi aljihunsu, kuma su ma suna kashe kuɗi. Wani tanadi aka yi musu? Waɗannan su ne wasu abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a lura. Akwai ƙananan ƙananan 'yan kasuwa da sun yi shekaru sama da barkatai, ba su saba mu'amala da wannan al'amura na zamani ba, kuma suna da kuɗaɗe da yawa, kuma suna juya kuɗi. Akwai mutumin da ana ba mu labari cewa yana yin noma a wani ƙauye cikin ƙauyukan nan arewa. Noman da yake yi a duk damana baya noman ƙasa da naira miliyan 100. Mutum ɗaya ne ba ƙauye, miliyan 100, amma bai da akawun a banki. Haka yake sarrafawa. To wani tanadi aka yi masa kafin ya kimtsa, ya shirya, a nuna masa, ya gane, ya je ya buɗe akawun ɗin shi a cikin banki har ya samu wannan moriyar? Ya tattare wannan kuɗin, ya je ya kai su banki, ya riƙe, an riƙe. Ya zo an sa shi a layi, yana bin naira, yana neman 5,000 da zai je ya cefane a gidansa. Yanzu wannan adalci ne? Yanzu wannan daidai ne? Na rantse da Allah, duk wanda ya sa mutane a cikin wannan ne, wallahi Allah bai zai bashi ba. Wallahi a garin nan, a nan an gaya mana cikin manya-manyan 'yan attajirai a nan 'yan kwari, akwai wanda yake ya bawa naira biliyan 2, biliyan 3 baya. Billahi azimu an gan shi a layin ATM kusan kwana yi. Akwai wanda aka gan shi a layin banki yana bin ya jira 20,000 ko 10,000 da za a bashi. Yana da biliyan 2, biliyan kaza, saboda yana da buƙatar kuɗin cash a hannu, amma bai da gatan da zai iya samu wannan kuɗin. A ƙara tunani wannan abin, kuma a sa a yi bincike. Na faɗa, muna goyon bayan ci gaba da duk abin da za a kawo na ɗaukakar ƙasa, ci gaban ƙasa, muna goyon baya 100%, amma kuma sai an duba a ga yaya yanayin al'ummar, yaya ya kamata a samu masana ƙwararru wanda za su ba da solution, wanda za su ba da hanya. Akwai ƙasashen da an yi canjin kuɗi yau wajen shekara 5, 6, 7, 8, har yanzu suna amfani da tsohon kuɗinsu da ake jujjuyawa, ana saya da sayarwa, a kai a fito da shi aje, har zuwa wani lokaci da ake tsammanin mutane wannan sababbin kuɗin duk sun shigo, suna janyewa hankali hankali hankali, kuma sababbin yalwatattu ga su. Duniya duk ta san da wannan, sai mu Najeriya mu muka fi kowa. Anya ba wani abu a ƙasa kuwa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka addinin musulunci Allah ya faɗa, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku ne. To Allah ya ce zai sauƙaƙa wa mutane. Yanzu wani ɗan adam sai ya zo ya kawo wani tsarin da zai tsananta wa mutane. Kuma Allah ya ce an halicci ɗan adam yana da rauni, tunda yana da rauni ya kamata a sauƙaƙa masa. Da haka ina tunatarwa da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake jan kunne, yake kuma bushara a lokaci guda ga duk wanda Allah ya ɗora masa nauyin mutum ɗaya har zuwa mutum miliyan kaza. Idan ya kyautata, albishirinsa a cikin hadisin. Idan ya munanta, ya yi ha'inci, ya ci amana, ya tozartar da abin da yake kiwata, bayya a ra'iyyata, to ga kuma sakamakon da annabi ya faɗa kan shi. Nana Aisha ce ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace annabi ya daga hannu sama yayi addu'a. Hadisin Imam Ahmad, ya ce ya Ubangiji, duk wanda ya sauƙaƙa wa al'ummata Duk wanda ya lazimci wani lamari na wannan al'ummar ya sauƙaƙa mata, Allah ka sauƙaƙa masa. Ya ce ya Ubangiji, duk wanda ya lazimci nauyi na wannan al'umma tawa ya tsananta mata, fa shukka alaihi, shi ma Allah ka tsananta masa. Wannan annabi ne ya faɗi wannan addu'a. Du'a, addu'a mai daɗi mai tsoro daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga bushara ne ga duk wanda Allah ya bashi kiwo ya zama mai tausayi, ya ji kan mutane, mutane suka yi kuka aka share musu hawaye. To duk shugaban da ya zama yana da wannan sifar, to Allah zai tausaya masa, Allah zai faranta masa, Allah zai tsare masa mutuncinsa, Allah zai tsare masa girmansa, Allah zai albarka a zuri'arsa, saboda shi ma Allah ya bashi kiwo ya tausaya. Ha kuma tsoratarwa ne da firgitarwa ga duk wanda Allah ya tsora shi akan haƙƙi na mutane ya tsananta musu, to shi ma ga tsinuwar da annabi ya yi da mummunan addu'a da annabi ya yi a kansa. Kuma ka san addu'ar annabi ba sai an maka bayani za ta karɓu ko ba za ta karɓu ba. Manzo Allah ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Wallahi shugaba, fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, shugaba mai kiwo ne kuma sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da Ubangiji ya bashi. Kowane shugaba, tun daga shugaban ƙasa gaba ɗaya har zuwa kansila, har zuwa mai unguwa, har zuwa dagaci, duk wani har monitan aji, kowaye inda yana shugabantar mutane, wallahi sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Wancan Allah ya bashi kiwon awaki guda 20, haka yake ta fama da su. Wancan yana kiwon awaki guda 50, wancan yana da shanu guda 100, wancan kuma yana da garke bila adadin. Kowa da irin kiwonsa, kuma kowa yana kula da wannan. Ɗaya daga cikin dabba in ta rashin lafiya sai ya kai ta asibiti, ɗaya daga cikin dabba idan ta mutu sai ya janye ta, ya yi mata kaza, sai ya bincika me ya kashe ta. Idan dabbobin suka ji kishirwa sai ya kai su inda za su sha, ko da sun kai 1000. Idan suka ji yunwa sai ya zagaya, shi yana kwana da yunwa, mai kiwo yana yini da yunwa, dabbobin suna cin ciyawa, shi kuma cikinsa yana jikin yunwa. Ba haka ba ne? Shine irin shugabancin da ake so. Idan wata ta gurɗe sai a ɗaura ta, sai a tafi da ita a hankali. Idan saniya ta haihu a hanya ana tafiya ana ƙaura, in ta haihu sai a taimake ta, sai a ɗebe mata jariran 'ya'yan, sai shi makiyayin sai ya riƙe mata 'ya'yan, sai ta ci gaba da tafiya a hankali a hankali, an je wani guri a tsaya a huta saboda ita. Tausayi.
Shin idan ba a ƙasarmu Najeriya ba, ina ne irin waɗannan abubuwan za su faru? Za ka ga abubuwa suna faruwa kamar a drama, kamar wasan kwaikwayo. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.